Gwamnatin Najeriya da gwamnonin APC sun baiwa 'yan kasuwar Singa da gobara ta afkawa tallafin biliyan 8. Muna ɗauke da hoto game da halin da ake ciki. Jami'an hukumar yaƙi da sha da safarar muggan ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar sun cafke ƙwayar da darajar ta kai biliyan 8 yayin wani samame da suka kai a jihar Tawa. Iran na shirin gabatarwa Amurka ta yin ciniki da zuba jari na biliyoyin dala a ƙarƙashin wata yarjejeniya da suke fatan ƙullawa. To ga labaran yadda suke. Bayanai daga jihar Kano a tarayyar Najeriya na cewa ana ci gaba da kashe gobarar da ta shafe kwanaki 2 tana ci a babbar kasuwar kayan masarufi ta Singa, wadda baya ga asarar biliyoyin kuɗaɗe har da asarar rayuka bakwai. A ɗazun nan ne gwamnatin Najeriya ta baiwa 'yan kasuwar ta Singa tallafin naira 5 domin rage musu raɗaɗin mummunar gobarar da ta ƙone musu kasuwar. Wakilin Kano Aisha Shehu Kabara na haɗa mana wannan rahoto.
Yadda ake ci gaba da kashe gobarar kenan. Da misalin ƙarfe 4 da mintuna 18 na yammacin ranar Asabar ne wutar ta kama a saman gidan gilas da ke kasuwar. Kana daga baya ta riƙa bin kayan da aka fita da su tana ci zuwa wasu wuraren, kamar yadda wasu da ibtila'in ya shafa suka shaida mana.
Sunana Alhaji Aliyu Mai Ashana Singa, biliyoyin naira aka yi asara. An yi ƙoƙarin ɗan fidda wani kayan wanda ba shi da yawa, an fito da shi bakin titi gefe, kuma gobara ta ƙara biyo shi ta ƙara kamawa.
Sunana Isa Aziz Arziki. Allah ya jarrabe mu wata jarrabawa mai yawa wadda ba mu taɓa samun irin ta ba, domin duk abin da muka mallaka ya ƙare.
Kwamar Bashir Muhammad Madara, mai magana da yawun 'yan kasuwar ta Singa, ya yi mana ƙarin haske.
Gaba ɗaya dai a kiyasi shaguna 1,000 da kusan 600 ake tunanin sun ƙone, sai kuma mutum bakwai wanda kuma aka neme su aka rasa, yan uwansu su tabbatar mana da suna wannan gida aka yi wannan gobara. Amma tun da gini ne da kuma gobara gashi ya zagonyo ya faɗo, ba mu sani ba ko ginin ya danne su ko gobara ce ta kona su.
Saminu Yusuf Abdullahi, mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ya ce kasuwanni da dama ba sa ajiye kayan kashe gobara domin gudun kota kwana.
Kasuwar Sabon Gari tana da irin wayannan kayayyakin, amma shauran kasuwanni da muke da su ba su da irin wayannan kayayyaki na kashe wuta.
Tun dai makusantan mutane bakwai da aka rasa suka tabbatar da 'yan uwansu suna ciki sun ƙone. Aisha Shehu Kabara, Kano, RFI Hausa.
To muna Najeriya, inda rahotanni daga Borno a Najeriya ke cewa jiragen yaƙin sojan Amurka sun fara sauka a birnin Maiduguri ɗauke da tallafin makamai tare da sauran nau'ukan kayayyakin soji. Lamarin da ke tabbatar da fara aikin sabuwar yarjejeniyar tsaro da aka kulla tsakanin Amurka da gwamnatin Najeriya. Hawa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Jaridar New York Times ta rawaito wani jami'in ma'aikatar tsaron Amurka na cewa isar jiragen yaƙin Amurka na dakon kaya ƙirar C-17 guda uku wani ɓangare ne na jigilar sojojin ƙasar 200 tare da kayayyakinsu na aiki da aka shirya girke su a wasu sassa uku da aka zaɓa a Najeriya nan da 'yan makonni. Jami'an na Amurka, in ji jaridar New York Times, sun ƙara da cewar dakarun Amurkan da suka ƙunshi masu nazari kan bayanan tsaro da mashawarta da kuma masu bayar da horo sun taho da tarin kayayyakin aiki ne la'akari da karancinsu ko kuma rashinsu a wuraren da suke shirin haɗuwa da takwarorinsu na Najeriya domin aiki tare wajen yaƙi da ta'addanci. Yayin ƙarin bayani kan lamarin, kakakin ma'aikatar tsaron Najeriya Manjo Janaral Sama'ila Uba ya nanata cewar dakarun Amurkan da suka iso ba za su fita filin daga ba domin sun zo taimakawa sojojin Najeriya ne. Idan za a tuna, a ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu, mahukuntan Najeriya sun sanar da shirin karɓar bakuncin sojojin Amurka kimanin 200 domin taimakawa takwarorinsu na ƙasar.
To hukumar jami'an farin kaya ta DSS a Najeriya ta shigar da ƙarar tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i kan zarginsa da hannu a sauraron wayan mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan hartsun tsaro Malam Nuhu Ribadu. A takardar tuhumar da ta gabatarwa babbar kotun tarayya da ke Abuja a wannan Litinin, DSS na zargin El Rufa'i da take dokar da aka amince da ita a shekarar 2003 wacce ta tanadi kare hirarkin jama'a a hanyar sadarwa. 'Yan bindiga a jihar Neja sun sake kai munanan hare-hare a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar Borgu, inda suka kashe kusan mutane 30 ta hanyar yankan rago tare da sace mutane da dama da kuma ƙona gidaje da shaguna. Baya ga kashewa da sace tarin mutane, maharan da suka zo ɗauke da muggan makamai sun kuma ƙone ofishin 'yan sanda da ke yankin. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya buɗe ƙofofin tattaunawa domin mayar da ma'adinin uranium zuwa Orano. Sai dai a wannan karo shugaban ya tattausa kalamansa ba kamar yadda aka saba gani a baya ba, Dangane da hakan yasa muka ji ta bakin Farfesa Kamilu Sani Fagge, ga kuma abin da yake cewa.
Kalaman dai da shi shugaban Nijar ya yi da ake ganin ya sha bamban da abin da yake faruwa a baya, wannan magana ce ta diplomasiya. A diplomasiya dole an ciza sai a hura. Sannan kuma yana sanar da masaniya cewa a duniya yanzu ba ƙasar da za ta iya zama kamar wani tsibiri, wato ita kaɗai ta yi gaban kanta ita kaɗai. Dole sai ta yi alaƙa da wasu ƙasashe, domin ta haka ne za ta iya shawo kan wasu matsaloli. Don haka wannan alamu ne ina ga kawai diplomasiya ce wacce ba lallai ta nuna cewa wai ya saduda a cikin al'amuransa ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge. To, jami'an hukumar yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi a Nijar, OCRTIS, reshen jihar Tawa arewacin ƙasar, su yi nasarar cafke ɗimbin ƙwayoyi da su ta kai biliyan 8 na sefa. Da yake magana a gaban manema labarai, shugaban gundumar Illela ya ce an kama mutane biyu, dukkaninsu 'yan Nijar, da ake zarge da hannu da amfani da wata motar kamfani yawon buɗe ido don jigilar ƙwayar daga birnin Kwatano zuwa Tawa. Kazalika binciken hukumar ya ba da damar kama mutum huɗu a birnin Yamai. Wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin Titao na arewacin Burkina Faso ya yi sanadin rayukan mutane akalla 20 a ƙarshen mako. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Baya ga farmakar mutanen yankin, maharan sun kuma wawashe kayayyaki a sansanin soji tare da babbake kasuwar garin da lalata cibiyoyin intanet. Mai magana da yawun rundunar tsaron Burkina, Laftanar Kanal Abdulaziz Ouedraogo, ya tabbatar da faruwar lamarin a ƙarshen mako a wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin ƙasar. Kanal Abdul ya tabbatar da cewa an kai mabambantan hare-hare a ranar Asabar da ta gabata a arewacin ƙasar, inda ya ba wa dakarun Burkina da suka samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama. A cewar majiyoyi daga yankin, maharan sun zo ne da yawansu inda suka rabu gida uku, wasu ɗauke da makamai akan babura suka afkawa sansanin soji inda suka sace bindigu da alburusai. Wasu gungun maharan kuma sun lalata hanyoyin sadarwa yayin da kashi na ukun suka kutsa cikin kasuwar garin Titao inda suka bankawa shaguna da motocin dakon kaya wuta. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Ghana ta fitar da sanarwar da ke cewa 'yan kasuwar tumatiri na daga cikin waɗanda harin ya ritsa da su.
To, wani bincike mai zaman kansa daga mayyar ƙungiyoyin da ake kira All Eyes on Wagner ya gudanar ya ce Kamaru ce ƙasa ta biyu bayan Egypt a Afirka da matasanta ke taimakawa Rasha a rikicin da take da Ukraine. Daga cikin matasa 1,417 da binciken ya bankaɗo, 335 sun hito ne daga Kamaru, kuma 94, kwatankwacin kaso 28 bisa ɗari na wancinsu, sun mutu a fagen yaƙi. To, Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta sha alwashin ƙarfafa alaƙa tsakaninta da nahiyar Afirka, musamman a fannin kasuwancin, haɓaka tattalin arziki da kuma harkokin lafiya. Da take magana gaban taron shugabannin Afirka, Meloni ta ce Italiya ba ta da niyyar ingiza kwararar bakin haure zuwa Turai don samun aiki mai sauƙi, amma za ta yi duk abin da ya kamata don shawo kan matsalar. Ga kaɗan daga kalamanta.
Yesterday, we attended the second Italy-Africa Summit.
A jiya mun halarci taron ƙasashen Afirka da Italiya, karon farko da aka gudanar da shi a wannan nahiya. Da farko dai ina so in gode wa Firaministan Ethiopia kuma abokina Abiy Ahmad da sauran shugabannin ƙungiyar nahiyar Afirka wato AU saboda irin tarbar girmamawa da suka yi mana da kuma shirya wannan taro. Mun tattauna kan yadda za mu ƙarfafa alaƙa a tsakaninmu da wannan nahiya da kuma wannan tsarin na Mattei Plan for Africa, wata hanya ta zuba jari a Afirka da Italiya ta bijiro da ita, kuma tuni aka fara shi a wasu ƙasashe, abin da ya shafi fannonin manyan gine-gine, haɓaka noma, kiwon lafiya da kuma ba da horo.
Infrastructure to agriculture, from health to training.
Prime Minister Italiya Giorgia Meloni. To, ƙungiyar tarayyar Afirka ta ce ba za ta sake lamurtar juyin mulki a ƙasashen Afirka ba. Shugaban Burundi Evariste Ndayishimiye da ya karɓi jagorancin ƙungiyar da takwaransa na Djibouti Muhammad Ali Yusuf ne suka gabatar da matsayar da taron ya cimma ga manema labarai. Ƙungiyar ta ce ba za ta sake lamuntar ƙwace mulki da ƙarfin tuwo ba a wani yanayi da shugaban mulkin sojin Gine Janar Mamadu Doumbouya da takwaransa na Gabon Brice Nguema ke halartar taron. Adadin mutanen da suka mutu a ƙaƙƙafar guguwar Gezani da ke cigaba da afka wasu yankunan tsibirin Madagascar ya kai 59, kamar yadda alƙaluman hukuma suka tabbatar.
Tamatave da ke matsayin gari na biyu a ƙasar, a nan ne lamarin ya fi kamari. Guguwar mai gudun kilomita 250 duk sa'a ta yi mummunar ɓarna a arewa maso gabashin ƙasar. A farkon watan Fabrairun da muke ciki guguwar ta afka wa yankin ta da cilasta mutum 20,000 barin muhallansu. A Senegal.